Allah ya ce mata, kar ku kuskura ku bayyanar da adonku ma wani ƙato. Allah ya ce illa li bu'ulatihinna, sai mazajen aurenku. Wannan dokar, kar wani ya ga kwalliyanki, kar wani ya ga adonki. Allah ne a Ƙur'ani ya ce sai mijinki. Adonki da kwalliyanki bai halatta producer ya gani ba. Adonki da kwalliyanki bai halatta director ya gani ba. Adonki da kwalliyanki bai kamata cameraman ya gani ba. Wannan doka ne ta Alƙur'ani. Mijinki ya ga adonki. Allah ya ce ba laifi ki yi ado a gaban babanki, ba laifi ki yi ado a gaban 'ya'yanki, ba laifi ki yi ado a gaban 'ya'yan yayunki, ba laifi ki yi ado a gaban wani da wani da wani wadda Allah ya halatta. Amma bai halatta haka kawai ki yi ado ki zo ki sa kanki a social media ana ganin ki ana cewa kin yi kyau ba. Ubangiji shi ya hana. Allah ya hana. Allah ya hana. Allah ya hana. Ƙarshen ayar Allah ya ce wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna. Allah ya ce mu tuba zuwa ga Allah duka. Kaji sai Allah ya ce ya ku mu'minai. Wallahi wannan nasihan ba wai mun yi ta ne akan waɗansu fanɗararrun mutane ke bantattu ba, domin matsalar taɓarɓarewar tarbiyya game da abin da ya shafi social media wallahi ruwan dare ne game duniya. Har almajirai da ɗaliban ilimi da yawa sun fada cikin wannan musifa. Saboda haka mu ji tsoron Allah mu gyara, mu ji tsoron Allah mu gyara, mu ji tsoron Allah mu gyara. Masifa ce da ta shafi da yawa illa man rahimallah. Mu ji tsoron Allah mu gyara, mu ji tsoron Allah mu gyara, mu ji tsoron Allah mu gyara. Nasiha ta ga masu bibiyan irin waɗannan shafuffuka na waɗannan yara da duk wani shafi na ɓarna, ku ji tsoron Allah. A tsarin Allah, taimakekeniya a kan saɓon Allah daidaito ne da mai saɓon Allah. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Allah ya ce ku yi taimakekeniya akan aikin alkhairi da tsoron Allah da da'a ma Allah. Sai ya ce kar ku yi taimakekeniya akan sabon Allah da wuce gona da iri. Kai ba ka yi, ‘yarka ba ta yi, ko ƙanwarka ba ta yi, amma ka je kana following ‘yar wani da take yi. Ka yi adalci? Ba ka yi mata adalci ba. Kuma ita wannan yarinya da kai following ɗinta ba kama babanta da mamanta adalci. Sannan liking irin waɗannan pages yana daga cikin abin da ke yada abin al'umma. Allah ya ce innal ladina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladina amanu.
أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Innal ladina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladina amanu. Allah ya ce lalle waɗanda yake musu daɗi suke so alfasha ta yaɗu a tsakanin muminai. Duk abin da aka saka da bai da kyau kana liking ka sake yaɗa shi a cikin al'umma. Kana liking ɗinsa ka yaɗa shi a cikin al'umma. Idan da mutum 10 ne da su gani, to yanzu adadin waɗanda kai ma suke tare da kai su ma da su gani. Allah ya ce innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu, waɗanda suke so yana musu daɗi alfasha ta yaɗu a cikin muminai, lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Allah ya ce suna da azaba mai raɗaɗi, zan walakanta su tun a nan duniya. Allah ya ce kuma zan azabtar da su a lahira. Jama'a ina kun ji aya? Lahum azabun alimun, suna da azaba mai raɗaɗi, sai ya ce fid duniya, tun a duniya. To Allah zai ɗora maka kaskanci da walakanci, ko ya jarabce ka da abin da kake kallo a gun yar wani, kai ma a zo a maka a gidanka. Wal akira, ga kuma azaba da Allah ya tanadi a lahira. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ya ce Allah ya san abin da ba ku sani ba. Abin da ke kanmu, idan har gaskiya ne Waɗannan abubuwa ba mu jin daɗinsu. Abubuwan da ake yi a Facebook munana, abubuwan da ake yi a TikTok munana, waɗannan ababa idan da gaske ne tsakani da Allah waɗannan abubuwa ba mu jin daɗinsu, ba mu son su, to duk wani wadda yake following wata ko wani a waɗannan pages ya je ya unfollow ɗinsu. Ko ba ka yi komai ba, in kai haka ka rage yaɗuwar abin a cikin al'umma, ka rage yaɗuwar abin a cikin al'umma. Ko ba ka yi komai ba, ko ba ka yi komai ba, ka cire hannunka daga duk wani gudumawa da za ka bayar don yaduwar abin, to ka yi abin da za ka iya. Idan wannan ita ce gaskiya, muna tsoron haka akan 'ya'yanmu, kuma abin ba mu son sa akan 'ya'yan musulmai, kuma ba mu so yaɗo a cikin al'umma, to ya kamata kowa ya janye hannunsa daga shiga irin waɗannan shafuffuka. In ka yi liking, ka yi unlike. Mu cire hannunmu, hakan kuma taimakon su ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce unsur akaka zaliman aw muslima. Annabi ya ce ka taimaki dan uwanka azzalimi ko wanda aka zalunta. Suka ce in an zalunci dan uwanmu mun san ya za mu taimake shi, mun san yaya za mu taimake shi, amma in yayi zalunci ya za mu taimake shi? Annabi ce ku kame hannunsa. Ko bata bari ba, bata tuba ba, ta yi shafin ta yi ba wadda ya bi, za ta haƙura, za ta haƙura. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu gyara mu ga sauƙi, mu gyara mu samu taimakon Allah. Allah ya muku albarka, Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.